To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice, Asma'u Taku Gida Gida, Asma'un Lambu, Asma'un Gezawa, Asma'un Brigade, Asma'un Dan Tamashe, Asma'un Kabuga, Asma'un Gadan Kai ta Ƙofar Dawanau, ta Ƙofar Waika, Asma'u daga Ƙofar Mazugal. Gani Allah ya kawo ni tare da wannan bazawara mai gidan haya, bazawara. To gashi nan dai sai dai mu ta magana dai gidan hayan dai. To a shirin da ya gabata mun ji inda mijin naki ya ce shi ya gaji da wannan zaman ba sana'a ko?
Haka ne.
Ya ce shi dole ya nemi wani abin yi duba da yanayin yadda ake ta zama, gashi nan dai yau daɗi gobe rashin daɗi. To me ya ci gaba da faruwa?
Assalamu alaikum masu saurare, ina muku fatan alkhairi. To a lokacin abin da ya ci gaba da faruwa, da ya ce min ba zai iya zama ba sana'a ɗin nan ba, sai na ce to ina za ka je? Sai ya ce zai fita irin kudu kudu haka. Sai na ce mishi to shikenan, in haka shi ya fi alkhairi, Allah ya tabbatar. To tun da ya tafi bai dawo ba, mu dai muna waya muna waya, ina ga dai mun samu wata ɗaya muna waya, ban kuma jin shi a waya ba. Ban kuma jin labarinsa ba. Kwata kwata ba labarinsa, ba waya, hankali na tashi, na je na ga yayana, yayana ya ce to in ci gaba da addu'a. Kuma shi ma lokacin yayan na yana ƙoƙarin tafiya irin ƙasashen nan shi kuma. Sai ya ce mun ki ci gaba da addu'a, ki dai zauna inda kike, ki kula da ki kula da yaranki.
Ci gaba da kula da
Sai na ci gaba da sana'ata. Eh, sai na ci gaba da sana'ata. A lokacin nan kuma sai Allah ya haɗa ni da wata mata a makarantar mu. Sai take sai da irin su kilin haka, su sabulai, su wane ne, sai take bani. To take bani ne kuma nake siyawa a cikin gidan. To a nan nake dan samu ɗari da kwabo na kashewa. To sai ta kai ta kawo dai wannan dai su kilin su waye, na ga cewa to ai wannan mata in ne wasa jarin ta zan cinye, kuma ta zo ta tuhume ni kuɗin ta in rasa yanda zan. To akwai wani abu da ake irin haka na duwatsu na mata da ake yi na hannu da wuya. To a lokacin ana ta yayin su, maƙotan nan muke suna yi. Sai na ce a karɓo min zan. Sai aka ce min kai ya za a ki iya amarya, sai fa kayi dozin huɗu za a baka ₦5.
Kai.
Sai na ce a karɓo sai in yi haka, ai yafi in zauna Eh.
da babu.
To in aka karɓo sai na yi dozin huɗu sannan za a ban ₦5 ɗin nan. ₦5 ɗin nan zan je in aika a siyan ko gurasa ce ko biredi ne ko wani abu haka. To a haka dai muna nan muna nan dai muna ta wannan rayuwar, sai aka tashe mu daga gida. Sai aka ce kafin dai a tashe mu na ɗan yi mantuwa in dare yayi, saboda shi wannan namijin da na ce maki ya ɗan leƙa ya yana cewa yana so na. To mijin matai.
Da ya ga mijin
Yauwa, da ya ga mijina ya fuskanci mijina baya nan. Ko matarsa ce ta bashi labari ko ya akai, kawai rannan ina kwance cikin dare sai na ji kawai alamun kawai ƙara ƙofa. Ƙi haka ƙyaure ya ƙara, sai na farka, sai na tashi zaune. To dan bana rabo da hijabi a jikina. In kin ga na cire hijabi to gaskiya bacci ya bacci, amma dai ina tare da hijabi, ko tsakar gidan nan zan fito da hijabi na a jiki. To sai cewa sai na kawai sai na taso, ina tasowa na ɗauko fitila zan kunna, sai na ji an mai da ƙofa kuma an rufe. Ina haskawa kawai sai na gan shi a tsaye a cikin falo na fa.
A'a.
Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan zabga ihu, sai ce kake ihu, in kika ihu zaki tona kanki asiri. Sai ce me ya kaka to cikin ɗaki na, za a ka shigo min cikin ɗaki, ni matarka ce, me ya kawo? Dan Allah in yi haƙuri, in yi haƙuri zai fita, amma akwai magana da yake so ya gaya min. Daga wannan magana in ya gaya mun to wallahi ba zai kuma shigowa ɗaki na ba, amma yana so ya tabbatar min yana so na, kuma wannan mijin na wallahi ba sa'a aure na ba ne.
To.
Ya ce kai matarka ya aka ta zama ba sa'a aurenka? Sai na ce to ni ka fita ka bani guri, wallahi zan maka ihu. Na kwarma ihu. Sai cewa in kin shekara kina ihu ba wanda zai fito. Ba wanda zai fito. Na kuma yin ihu. Ya ce wallahi in kin shekara kina ihu ba wanda, kuma ba wanda na je motsin, wallahi an ta Asma'u Ba wanda na je motsin.
To ko wani abu ya taka?
Ne ihu iya ƙarfi na.
Dama kuma haka
Ni na sani ne ihu an ta Asma'u, na rantse da Allah iya ƙarfi na ne ihu. Ya ce wallahi duk ihun da zaki ba za a ji ba.
To shi ya san me ya taka.
Kawai da ya ce haka ba za a ji ba, sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah.
Allah, wannan bawanka ne, Allah ka kuɓutar da ni daga wajensa. Sai na koma gefen gado na zauna ina ta kuka, shi kuma yana tsaye ƙofar uwar ɗakana. Sai yarinya ta Fatima sai ta tashi, sai na mai da ita na kwantar da ita na jijjiga ta. Sai ya matso kusa da ni, yana matsowa kusa da ni sai na ce ka tafi ka bani go. Sai cewa shi wallahi abin da ya kashi sai yayi.
Mm.
Sai na ce amma ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ni mata aure ce kuma wannan abin bai taɓa faruwa tsakanina da wani namiji ba tun ina yarinya bari yanzu da na girma. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, har so uku ne masa.
Mm.
Sai cewa na ji tsoron Allah, amma ke ma ki ji tsoron Allah, kar ki gaya wa kowa, ki rufa min asiri. Wallahi ba zan kuma kwatanta irin wannan ba.
Mm.
Ki rufa min asiri kuma ga kuɗi zan baki, na ga mijinki baya nan, ki ci gaba da kula da 'ya'yanki. Ina ce ba na so. Ya ce to amma ki min alƙawari ki har ki koma ga Ubangiji wannan magana ba za ki gaya ma wani ba, dan Allah ki rufan asiri.
Mm.
He ya zube a ƙasa.
Mm.
Dan Allah ki rufan asiri, kar ki gaya wani ko mijinki kar ki gaya ma, wallahi ba zan ƙara ba, dama ban taɓa yi ba. Ki rufan asiri sheɗan ne. Na ce ba zan faɗa ba in Allah da na ɗau wannan alƙawarin. Ya buɗe ƙofa saɗaf ya fita.
Sai yau kenan.
Wallahi ya buɗe ƙofa saɗaf ya fita anta Asma'u.
Alƙawarin da kika ɗauka sai yau kika faɗa kenan.
Eh wallahi to ban taɓa faɗa ba sai yau.
Sai yau a nan ba.
Wallahi ban taɓa ba wanda na taɓa gaya mawa ba. Yanzu ma Allah ka gani, astaghfirullah.
Ah.
Wallahi ba na faɗa ba ne ba wallahi wallahi.
Ai kin faɗa ne saboda ilmantarwa da kuma
To ai in shi wanda yau wato shi wanda ne magana dan shi wallahi inda zai ji wannan labarin ya san shi da shi nake.
To ai kuma kin ga tunda daga ke ɗin sai shi ba wanda ya sani.
Wallahi amma wallahi Allah na tuba astaghfirullah, na ɗau alƙawari wallahi anta Asma'u na ɗau alƙawari ba zan taɓa furta wannan magana ba, amma yau ga ta kuma na furta ta sanadin labari.
To fa. A'a. Eh, sanadin labari. To kin ga ai faɗakarwa ce ko?
Wallahi amma ban taɓa gaya tun da ya ce in ji tsoron Allah ni ma dan Allah in rufa mai asiri, na ce in Allah da ba zan rufa ba zan faɗa ba.
Subhanallah. Kuma kin ga ba kama suna ba, ba sanin shi aka yi ba, ba aka yi ba.
Eh gaskiya ne, amma shi yanzu inda ya ji zancen ya san shi ne.
To ana irin wannan? To ai irin wannan dai kin gane mutane sai su ji tsoron Allah. Irin wannan abin su ji su ba abu ne mai kyau da za a dinga yi ba.
Gaskiya ne. Eh gaskiya ne, haka ne. To muka yi haka da shi ya fita.
To Allah dai ya sa mu dace dai ni da ke ɗin mu san dai yadda.
Amin dan annabi gaba ɗaya amin. To shine daga wannan lokacin shikenan kawai in ya shigo baya haɗa ido da ni.
Mm.
Sai ta taka tsantsa. Sannan kuma ko menene ya so sai ya ce matarsa ta ɗiba ta bani. Kin ga mijinta baya nan ai.
Mm. Mm.
Sai na zama kuma na zama abar tausayi wurin shi da kulawa da waye, amma duk da haka ni wannan baye mu wani lokacin in ta bani ce mata ma nake ina da shi.
Mm.
To sai ya zamanto abin da za a ke abin da zan ci dai ya dan fara gagara ta.
Wai.
Abin da zan ci ya fara gagara ta sai na ban samu labarin miji ba, kuma na je na buga ma yan uwansa duk sun ce ba labari.
Kuma baki samu labarin mijin ba. Su ma.
To kuma irin yan uwansa irin yan uwa ne marasa kulawa, kawai in kana da shi a yi da kai, in ba ka da shi shi kenan, ko ma wani hali zaka shiga ba ruwansu.
Mm. In baka da shi shi ke. Subhan. Mm.
To na je na ga dan uwansa ya ce to ki je ki ci gaba da haƙuri ki kama sana'a kawai ki kula da 'ya'yanki.
Ya ce.
Eh haka ya ce, yana can nema abin da ya ce min kenan.
Mm.
To na zo dai rayuwar ba daɗi ta kai dai na ɗauki TV na siyar.
To.
Na je na siyo kayan abinci sun ƙare, to me ya rage in siyar?
Mm. Mm.
Sai tunani, sai in ɗauki zani na ɗaya biyu in siyar.
To.
A haka dai in siyar da wannan in siyar da wannan, haka ne ta yi. To sannan a hankali ranan nan kuma a gidan tun da lokacin kuɗin haya ya yi ba kuɗin haya, aka ce in kawo kuɗin haya. Na ce wallahi ba kuɗin haya. Na ce wallahi ba mijina baya na, amma ku yi min afuwa nan da ɗan wani lokaci in Allah ya yarda nan da ɗan wani lokaci zan bayar. Aka ɗaga min ƙafa wallahi har na tsawon wajen wata 6 na ƙara, amma wallahi ba labari. Sai suka ce to sai dai in tashi. To da fa na tashi shine wannan kaya nawa da aka yi min wanda na ba da labari, amma wallahi wannan kaya anta Asma'u sai na siyar gaba ɗaya.
Mm.
Na kira dillaliya ta zo ta siye su.
Mm.
Da ta siya sai na je kuma maimakon in yi dabara ina gidan wannan gidan da aka tashe ni in yi dabara in sayar da kaya in biya kuɗin ɗakin.
Mm. Mm. Shi ne ai.
Sai ban yi dabara ba, sai na saki ɗakin na fita. Da na fita kuma sai dabara ta zo min kawai, sai na je na kira dillaliya sai ta siya kayan gaba ɗaya.
Ita dillaliya.
Eh gaba ɗaya ta siya kayan.
Mm.
Da ta siya kayan sai na karɓi kuɗina a hannu, na ga kuɗina masu nauyi, sai na je na nemi wani ɗakin.
Mm.
Kin ga ɗaki yau na shida.
Gida na nawa ke? Na shida.
Eh to da na nemi wani ɗakin na koma, shi kuma ne suka fuskanci bani da miji.
To.
To ya za a ce mace ta zo ba ta da miji har da yara waye waye, zaman kaina nake wa. Nace wallahi ina da miji, miji na kunji kunji kunji. Sai wani wata mata a gidan ta tausa ta ce to Allah ya dawo miki da shi lafiya. Ina zaune a wannan gida, in na zauna na tuna shi sai in ta kuka, sai in ce bawan Allah Ubangiji duk inda mijina yake Allah ka dawo da hankalinsa wajena.
Mm.
Allah in wani abu ne ya same shi Allah ka warware mishi.
Mm.
In lafiyarsa ƙalau Ubangiji ka ƙara masa lafiya ka bashi abin da ya je nema. Duk sanda ne sallah zan tashi ƙarfe 2 dare in yi alwala, in yi lafiloli, in zauna in ta jan carbi ina gaya wa Allah ina salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina gaya wa Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kawai idan na tuna Irin yanda yake so na da irin dai labarin da na baki a baya, makarantar da ya kai ni. In na zauna yauwa abubuwa na kyautata, in na zauna kawai sai in ji hawaye suna taho sai in ta kuka ni kaɗai.
Abubuwa dai na kyautatawa.
Shi ɗan babban ɗan nawa Aliyu shine mai zuwa ya sharan hawaye.
Allah.
Sai ya ce wai an ta kukan me kike? In ce ba komai. To ana nan yaran su ta tambaya ta baba baba, wannan abu yana ɗaga min hankali. Muna cikin gidan nan muna haya, ina ɗan neman abinci na, babu kuɗi, daga ni dai sai katifan nan dai na dawo na ci gaba da rayuwa. Ina juya Hajiya ina zuwa wajen ta jefi jefi, wani lokaci in na je za ta dan ban abinci ɗanye da faffe haka.
Ita Hajiya ba kwa ɗan zumunci da ita?
To kin san yau da gobe in ka cika yi wa mutum wannan kuma ga abin da alkhairin da mutum ya yi maka.
Gaskiya kowa ma.
To ni da ma gaskiya ina da wani ɗabi'a, idan kai min alkhairi to ban cika kuma in ta nace maka ba, in ta nace maka ba, in ta nace maka ba, amma ko da wani lokaci kuma zan kira ka dai na gaisuwa.
Gaskiya.
To shine wannan lokacin sai na karɓi kayan wata mata. Da na karɓi kayan wata mata, irin su riguna ne haka na yara, na maza da na mata, da takalma. Sai na shiga tallar su.
Mm.
Kawai na ce wai ni ce yau nake tallar kaya. In na je makaranta da su sai wata mata ta yi min hanya. Ya ce ta akwai wata asibiti ki riƙa kaiwa, zan miki hanya wurin haka nas nas ɗin nan da masu jinya duk ki riƙa kaiwa.
Mm.
Na ce to, sai nake zuwa ina kaiwa. In na shiga na kai na kai a ɗauka, wasu a ce ƙarshen wata. Na ce mata to gaskiya kina je ƙarshen wata ake cewa ba matsala, ta ce ba matsala. To a haka kuɗi duk suka shige, kusan 370,000 kuɗi suka shige ba a same su ba.
Mm, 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 mm.
Na rasa ya aka ci nake yi ko riƙewa aka yi ma, ni na rasa ma yanda aka yi.
Kowanne dai an haɗa.
Yauwa, to sai mata take ce min to yanzu ya za a din na kai ta kuma gurin da nake bin bashi, kowa ya ce ina bi, amma ita yi haƙuri.
Mm.
Ta ce to bari ta ƙara haƙuri, ce wata ɗaya wata biyu ba a biya kuɗi ba. Kawai ranar ina zaune sai ga ɗan sanda.
Ɗan sanda.
Ta kira min ɗan sanda, kuɗi take bi na, aka ce in zo ana nema na. Na kwashi ƴaƴana muka tafi, muna zuwa aka ce to gashi gashi gashi. Sai na ce i wallahi haka ne.
Mm.
Sai to ina kuɗin ta? Nace wallahi ba kuɗin ta, amma in Allah da kuɗin ta za su samu a kwanan nan. Wallahi an ta Asma'u, da na zauna cikin dare sai da ne sati cikin dare in na zauna sai na yi salatul fati 1000, na yi hailala 1000, na yi istighfari 1000, sannan kuma in kawo wasu addu'o'in in yi salloli na kullum haka kullum haka, ina Allah dan matsayin sayyidina Rasulullahi, Allah dan soyayyar da annabi yake wa Fadima, Allah dan soyayyar Aliyu da annabi, Allah ina roƙonka, Allah ka cika min guri na kuma ka biya min buƙata ta.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah wannan kuɗi ka kawo min hanyar da zan biya su kuma ka dawo min da mijina.
Mm.
Wallahi anta Asma'u, ranar da ne sati, ranar da ne sati sai ga mijina.
Addu'a ta ku ya dawo.
Wallahi ƙarfe 6 na safe na yi addu'a, na gama sallo, na yi sati ɗaya ina wani addu'a, na yi salloli na, sai na koma bacci. Ina tunanin fa tashi in fita in je in nemo abin da yaran za su ci. Haka kaina a kishin gida sai na aka ce wai ana sallama da ni a waje.
Tasirin addu'a.
Wallahi ina fita kawai na gan shi, wallahi anta Asma, a wajen nan na rungume shi. Na rantse da Allah jikinsa futu-futu, tambaya yi, wallahi jikinsa futu-futu don wani irin maiƙo, wane ne wane ne, yana zuwa na rungume shi na dinga kuka.
To ya aka yi san gidan da kyau kuma oke zuwa? A fita-fitan nan.
Ce to kuma me na kuka a fitu-fitun fa ke kika san a fitu-fitu, wallahi don maiƙo jikinsa irin na gyaran mota ɗin nan.
Mm. To da ina yake? Eh.
To ashe kwana 2 suka yi suna tafiya a mota.
Mm.
To muna shiga cikin gida, muka shiga sai na tashi yara su ma sai murna sai murna, ga babansu ya dawo. Ya zo da yan jakarsa ya dan fuffudo abin da ya zo da shi, su sabalai su omo su wane ne. Sai yake ce min ki yi haƙuri dan Allah, dan Allah ki yi haƙuri. Ce ni kakka bani haƙuri, wallahi na ma haƙura.
Mm.
Ni tun da ne na ga ka dawo alhamdulillah, ni buri na ya cika.
Ka dawo shi kenan.
Ya ce ke duk ya gaya min labarin duk abin da ya faru can, tafiyar shi da neman da ya tafi wani guri ne suka shiga inda ba sabis.
Mm.
Ya ce shi wayarsa kalau ba sabis ne gurin.
Mm.
To tun daga wannan lokacin ya ce to ki yi haƙuri, na haƙura, ce na haƙura wallahi ba matsala. To muka ci gaba da rayuwa a wannan gida.
Amma ya daɗe ya kai wata nawa ɗin?
Shekararsa guda fa.
Duk wannan da tafiya da ake a shekara ba sabis inda yake?
Shekararsa guda, eh wallahi, eh wai ba sabis yanda yake.
Lalle wannan ina ya shiga to.
Ya ce inda yake ba sabis. Kuma ashe shigar da aka yi da su sai daga baya bayan ya natsu na natsu sai yake ban labari inda aka shiga da su kawai su aka yi dai kawai a yi wannan ɗinsa a maɓatar da su.
Mm. Na gane.
Eh, inda aka shiga da su yake gaya min su aka yabatar da su saboda wani mutumi ne ya ce akwai wata kwangila da za a yi a can, ya zo ya ɗebe su wajen su 12 ya tafi da su. To da ya je shi ma ɗin ba shi ya shiga da su garin ba, shi ma sai ya bayar da su a wata motar aka shiga da su.
Mm. Hawa kan hawa.
Eh, to tun da aka shiga da su ya ce shi kenan su dai ba su ƙara sanin me labari ba, ya Ya ma labarin dangi suke bare wasu yan uwa. To ya dai ban wannan labarin, na ce to addu'a ce tasiri. To muka ci gaba
Kuma da ya taho daga mota suwaye ya taho da ita suka iya sha mai kwannan
da ya fito irin manyan motocin nan ne ya Irin ƙarƙashin motan nan, kin san akwai manyan motoci, akwai wata yar wannan wata wani ɗan gado haka da suke na wata waya ƙarƙashin manyan motoci.
Ya bi kenan, na gane.
To wai a wannan ɗan raga-raga a nan tun da aka taho kwana 2 a ƙarƙashin motan nan.
A ƙarƙashin mota?
A ƙarƙashin mota ya zo, mai na zuban mai, menene na zuban mai, a ƙarƙashin mota ya zo.
Taɓijan, ƙarƙashin mota.
Wallahi a ƙarƙashin mota a kwana.
Wannan gurin wannan fayi suke suna ɗan hutawa.
Kin dai gane gurin ko yi ake yawa har a sako ice ko gawayi a gun.
Ƙasan babban mota kan an tsaya, a yi bacci ko a yi
To a nan ya zo.
Shi kuma a nan ya zo.
A nan ya zo kwana 2 saboda ba shi da kuɗi.
Wai Allah na.
Ba shi da kuɗi, cewa aka in zai iya.
Ka ji riski.
Wallahi ce aka in zai iya.
Yanzu duk wannan ƙarar ta ƙasa da uban gudun da ake yana kallon babban mota da La ilaha illallah.
Duk wannan ƙarar da wannan man yana ciki, ya ce kawai Allah ne ya kawo ni. Ya ce wallahi ki gode wa Allah Bai gani ba anta Asma'u, wallahi ya ce ki gode wa Allah, Allah ne ya kawo ni.
Na zaune bai ga gari ba.
Na ce to Allah ƙara annabi daraja, addu'a ta yi tasiri.
Amin.
To muka zo muka ci gaba da gwagwarmayar rayuwa, shi ma na kuma samun ciki, shi ma na haifi Khadija, ita ma dai again. To muna nan dai ‘'ya'yana biyar, muna ta cuɗa rayuwa, muna ta cuɗa rayuwa, yau akwai gobe babu, yau akwai gobe babu, ana ta haƙuri. In ya zo bai samu ba, yaran nan nashi sun zauna sun yi gwalake sun yi shiru suna jiran aka da sun ji ƙara turo ƙofa ta, wallahi da gudu zaki gansu, saboda sa ran zai shigo da wani abu. Kuma lokaci in ya shigo sai ya shigo bai zo da komai ba. Wani lokaci saboda yaran sai ya kasa ma shigowa gida, sai ya zauna waje. To a haka dai, a haka dai ni kuma na kasa zama, buga buga ta in faɗa nan in faɗa nan in faɗa nan, sai na kuma anta Asma wallahi hawan kauniki. Sai in karɓi wanki in yi a biya ni. Na zo ciwon jiki, ko ina jiki na ciwo, ko ina jiki na, in na kwanta ba na iya tashi kan lokaci, jiki na ciwo. Na ce kai wannan ba sana'a ba ce ba. Na haƙura, da na haƙura sai na koma gidan wata mata haka na maƙociyanmu, ita kuma tana abincin siyarwa. To zan shiga in mata wanke-wanke, in mata shara, duk kulolin da aka yi amfani da su na abincin zan shiga in wanke mata, menene komai zan tsaftace mata, har ɗakin ta zan gyara mata. To idan na gama komai ɗin nan za ta zuba min su waina ne, su shinkafa da miya, za a cika min wani ɗan bokiti na da nake zuwa da shi, zan zo in kawo yara na su ci. To kuma aka zo ƙalubalen makaranta. Na je na roƙi alfarma gurin wani malami a nan unguwa, na ce dan Allah ka taimaka min, yara na ba sa makaranta. Ce ina babansu? Na ce yana nan. To ki turo min babansu. Na tura shi. Sai ce aka baka sa yara makaranta ba? Sai ce to ai yanayin rayuwa ce. To ai ba a wannan yanzu makarantun gwamnati ga su nan, islamiyan ma ga su nan, ba wani kuɗi ake kashewa ba. Ya ce to ai shi dan baya zaune ne. Ya ce to ka kawo su. Aka sa su makaranta, da safe za su tafi makaranta. Lokaci in ba su karya ba, ita Fatima za ta tsaya tana kuka ba za ta tafi ba, ita bata ci abinci ba. Dama duk cikin su wani lokaci ita ce mai dan rigima haka, ta ce ita bata ci abinci ba, ba za ta tafi ba, ko kuma in bata ci abinci ba to ba za ta rabu daga jikina ba, muna manne da ita. To ranar sun tafi makaranta ne kuma he na shiga gida ina ta aiki, sai aka zo aka ce ma ana kira na a nan cikin gidan namu. To sai na zo, da na zo sai na zo aka ce mai gidan ce ta zo, ta zo ta ce wai gida a nemi ta kazanta ga hayaki, sannan kuma an ce wani yara na suna kakkartar bango.
Gidan mace ne
Eh, gidan mace ne, wai yara na suna kakkartar bango.
Gidan mace.
Sai na ce wani irin bango? Wai iya an ce yaran ki wai sai su samu kusa, wai sai to ita ba za a ita wallahi ba za a sa ta cikin masifa ba, haka kawai bangonta ta yi sabon siminti a riƙa karce mata bango. Na ce wallahi duk wanda ya faɗa ƙarya yake, ni kin ƙaryata nake. Na ce wallahi ba haka ba ne, ke sai kin tashi tunda ma kika faɗi wannan magana, tunda kika ce ƙarya ne sai kin tashi, ni ba a cewa ƙarya ne a gabana. Sai na ce ai ba ke na cewa ƙarya kike ba, cewa ne duk wanda ya faɗa wallahi ƙarya yake, ba wai ki to ai ni na zo na faɗa yanzu. Kai ƙalubale wannan rayuwa, Allah kai mana sauƙi, Allah kai mana sutura da'ima madawwamiya.
Wannan
Ta ce sai kin tashi tunda kika ce ƙarya. Na ce wallahi ba da ke nake ba, ni fa cewa ne wanda ya faɗa. Ta ce to ai yanzu ni na faɗa na zo da zancen, kin gani ne ƙarya. Matan nan duk ta yanda ne ta ƙi yadda. Ta ce sai na tashi. Na tsuguna nan gabanta ina ba ta haƙuri. Ta ce wallahi sai kin tashi tunda ba gidan gadon ku ba ne.
Ta ce.
Eh, ba gada kika yi ba. Na ce ba gada ne ba, haka ne. Na ce amma haƙuri nake baki, ki yi haƙuri. Ta ce wallahi sai kin tashi. He kin tashi. Na ce to na ji, zan gaya wa mijina, ki gaya mai da safe zan dawo. Mijina ya zo na gaya mishi, sai ya ce to haka dai kaddara take, nawa kika biya kuɗin haya? Tunda na gaya miki ai baya nan. Na siyar da kayana na biya kuɗin haya. Na gaya mishi kuɗin haya, ya ce to ba matsala, ya zo da wasu kuɗi sai mu je mu kama wani. To kin ga mun tafi gida na shida.
Na shida ko na Gida na bakwai.
Na bakwai. To muka je gida na bakwai muka shiga, shi kuma da muka shiga gida bakwai muka tare da mata biyu sai ni ta uku. To muna zaune gidan, ita kuma mun tarar da wata mata gidan kullum da ƙarfe 5 na asuba ana kwankwasa gida. Gida sai ya cika da mata, ƙofar gida maza dankam. Wai ashe magani take bayarwa.
Ni magani kuka tarar Tofa.
Eh, ni ban sani ba. Magani take bayarwa. To kuma in za ta ba da maganin nan, wai iskar ta kokanta za su zo. In suka zo wata kan soro suke biyowa su tattako. To mu dai muna nan da labari dai ake bani da na shiga gidan ga yanda take aikin. To shikenan na ce to Allah ya kiyaye. Ai ko gari na wayewa ƙarfe asuba na yi ma babura turututututututu motoci an cika ƙofar gida ana jira ta buɗe gida.
A ba da magani.
Eh, tana buɗe gida sai kiga mata sun tira yaro. Wace farko? Wace ce farko? Ina bin layin ki. Ke ce farko? Wace ƙarshe? Ni ce. To ina bin bayan ki. Kana ba dama ki fito ki shiga ban ɗaki, mata sun cika tsakar gida sai dai ki rarraba. Ƴaƴanki ba su da wani sukuni, mata sun cika cikin gida. To wannan abu da take yi, wai idan aka zo aka taɓa mutum, idan mutum yana da wani lalura sai ta zo ta doki tsakiyar kanshi, sai kiga mutum ya faɗi yana wani farfar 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 yana fitar da wata dafara dafara, sai ta ce ƴan uwansa su zo su goge mishi. Sai in aka gama yi maka wannan sai ta ɗauko wani irin isga ɗin nan gashin jelar saniya, sai ta zo da wani ruwa sai ta yarfa ma mutum, sai kuma ya tashi zaune, sai a janye ka gefe a kai ka wani ɗaki, sai a ce na baya na kusa na bayansa ya taho.
Kana ganin ne?
Eh, shi ma in ya taho haka haka dai haka za ta wuni har dare tana wannan aiki. Ke dai baki da sukuni kina ɗaka.
Kana da ba za ka
Eh, daga ɗaki ɗaki, kuma in dare yayi ta sallami kowa ta kwanta, ita fa ba ta bacci, surutai ta cewa aljani wane ta kira hari tana waye tana waye, wallahi ba za ki bacci ba, mu dai ba ma bacci. To haka muke kwana da wani bai Allah. Sai na ɗana ya fito take cewa wannan yaron naki jiya saura kaɗan aljanu na su ɗauke shi.
To mu kuma lokaci ya ɗauke mu. Masu sauraro a tara a shiri na gaba.